Hazani, waɗannan jama'u guda biyu, jama'a ta muminai masu tsoron Allah da jama'a ta kafirai masu laifi, Allah ya ce khasumani, masu husuma ne, masu jayayya ne a tsakaninsu. Me ya kawo jayayya? Ikhtasamu, da suka yi jayayya, suka yi husuma, suka samu saɓani fi rabbihim, a cikin sha'anin ubangijinsu. Su muminai suna ganin abauta wa Allah shi kaɗai, kuma abu dokarsa da abin da manzanninsa suka zo da shi. Su kuma a sha'anin Allah suna kafircewa Ubangiji, suna bauta waninsa, ba sa bin abin da manzanninsa suka zo da shi. To wannan daga ji kaga wani abu aka buɗe. Waɗannan jama'u ne guda biyu masu husuma, kuma husumarsu ba a wani abu ne ba, akan sha'anin Allah ne, akan sha'anin mahalicinsu. Duk Allah ne ya halicce su, amma wannan ya ce zai ba Allah, wannan ya ce ba zai ba Allah ba. To daga nan sai Allah sai ya bayanin kowanne waɗanda ba su ba Allah ba ga makomarsu, da su aka fara. Wanda suka ba Allah kuma ga makomarsu. Wannan shine abin da sai yake nuna. Har ila yau kuma wannan kalma hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, malamai sun ce tana bayani ne akan sahabban manzon Allah da kuma wasu da cikin sahabban manzon Allah da kuma mushrikan Larabawa. Kamar yadda ɗaya cikin sahabban manzon Allah, Abu Dharr al-Ghifari, yake rantsewa cewa hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim ta sauka ne akan Hamza da ƴan uwansa da kuma Utuba da ƴan uwansa. Abin da ya faru a yaƙin Badar. Ma'ana, a domin a yaƙin Badar lokacin da za a yi yaƙi, sai mushrikai suka nemi kan cewa kafin a yi yaƙin nan a fara yin mubaraza, shine ɗaiɗaiku, jaruminku ya fito, jaruminmu ya fito, a gwabza, a ga wanda zai kar wani. To a lokacin da su Qurayshawa suka nema a haka suka fito, sai wasu daga cikin mutanen Madina suka fito. Sai mutanen Makka suka ce a su ba sa so, sai dai ɗan uwansu Qurayshawa wanda suka baro Madina, suka baro Makka, su suke so. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi ɗan uwansa. Sai ya ce Hamza da Ali bin Abi Talib da Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib, duk waɗannan ƴan uwan manzon Allah na jini. To sai suka fito, su kuma Utuba ibn Rabi'a da kuma ɗansa Walid ibn Utuba da kuma Shaiba ibn Rabi'a. Kai da kajin sunaye masu an gama da su. To Utuba, me yau abana Utuba da zargi ko? Walid ɗan jariri, Shaiba tsoho. Kuma za a yi rigima ka waɗannan? A in za a yi rigima, amma can fa, kaji an ce Ubaida daga bauta Allah kenan. Aka ce Aliyu daga ɗaukaka kenan. Ai kada jin sunayen ko ga kuma Hamza. Kai da jin sunayen waɗannan kaji sai sun gama da waɗancan. To ina cewa to shine suka ce su fito. Hamza nan da nan ya gama da Utuba, ya mika shi lahira. Aliyu ya kai nan da nan kafin ka ce mai wannan ya kai Walidu lahira. Shi kuma Ubaida suka yi ragas da shi da Shaiba. Suka yi ragas. Kuma shi da aka yi ragas ɗin ba, shi ko Shaiba a take a nan ya rasu. Shi ko Ubaida ba a sanan ya rasu ba. Suka da aka sai da aka mai da shi wajen, sai da Aliyu da Hamza suka ɗauke shi, suka kai shi cikin abin nan, bayan wani lokaci kuma ya yi shahada. To ya ce waɗannan hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim sun sauka akan wannan ne. To kaga shi usulubin Alkur'ani abu ɗaya ne sai ya tara maka abubuwa da yawa. To waɗannan hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim tsakanin Hamza da Aliyu Da Ubaida, Allah ƙara yadda a gare su. Da kuma Utuba da Walidu da Shaiba, su kuma daban. To shi ne jama'u guda biyu. To wannan ana magana a kansu. Sannan a ma'ana ta biyu kuma Allah ya yi bayanin jama'un kafirai da jama'un muminai, kuma za a ji makoma kowa yanzu. Malam, ka ji ayoyin, in ka ji magana kafiran, abin tsoro. Allah ce fallazina kafaru, jama'a da farko kenan, waɗanda suka kafirta, qutti'at lahum thiyabun min nar, za a ɗinka musu riga ta wuta. Za a ɗinka musu riga ta wuta. Bayan kaga azabar farko kenan, riga ta wuta. Ko riga aka sa maka lantarki yana yi ma shoki, ai ba ƙaramin bala'i ba ne. To za a ɗinka musu riga ta wuta. Yusabbu min fawqi ru'usihim, kuma sannan za a din min fawqi ru'usihim al-hamim, sannan za a dinga zubo da ruwan zafi min fawqi ru'usihim, ta saman kansu, ana kwaranyo musu tafasasshen ruwa. Shi wannan tafasasshen ruwan zafinsa ya kai idan ya taɓa jiki, to abin da yake cikin ciki ma sai ya fito. Shi ne Allah ce yusharu ma fi butunihim, za a dinga zagwanyar, za a zagwanyar da abin da yake cikinsu na hanji da dukkanin kayan cikinsu, za su dinga zagwanyewa suna fitowa. Wal julud, kuma ruwan zafin da zai dinga zagwanyar da fatunsu, bihi, da wannan ruwa. Yusharu, za a zagwanyar da bihi, da wannan ruwan da ake ci musu a sama, ma fi butunihim wal julud, abin da yake cikin cikinsu na kayan ciki da kuma fatan nan tasu. Walillahi na na'udhu billahi minan nar. Kamar da Allah ce wasu kuma ko wasu kuma an hamiman fa qatta'a am'a'ahum. Allah ce bayan wannan walahum maqami'u min hadid, sannan kuma suna da gudumomi na bakin ƙarfe lahum wanda ake dukansu da shi, wanda ya zo a cikin hadisi cewa da mutane za su haɗu da aljanu su ɗaga wannan gudumar da ba za su iya ba, amma ita mala'ika zai ɗauka a dinga dukansu da ita. Wal iyazu billah. Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi nufin su fito daga cikin ita wannan wuta da suke shan wannan azaba, min gammin, saboda baƙin ciki, u'idu fiha, sai a mayar da su. Shine idan wuta ta ɗago su sama kamar za su fito, sai a dake su da baƙin ƙarfe, sai su koma can ƙasan wutar. Wutar ta yiwo sama da su, sai kuma a kuma dukansu. Ana cewa da su wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba mai ƙuna. Walillahi nari na'udhu billahi minan nar. Sai kuma Allah ya faɗi wato abin da bayan Allah ya faɗi abin da ya tanadar wa kafirai waɗanda ba su kaɗaita shi da ibada ba, ba su karɓi saƙon da ya aiko da manzanninsa ba, sai kuma ya faɗi kishiyoyinsu, su ne muminai. Allah ya sanya mu a cikin muminai. Allah ce inna Allah, haƙiƙa Allah, yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannati, zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin waɗannan gidaje na ni'ima. Yuhallawna fiha min asawira min zahabi, za a dinga wa 'yan aljanna ado, kwalliya za a dinga yi musu, fiha, a cikin ita wannan aljanna, min asawira, za a dinga sa musu wato awarwaro, awarwarori, awarwaro ko min zahabi, na dinare, wa lu'lu'a, da na lu'lu'u. Ma'ana ado za a dinga yi musu. Su waɗancan an ce abin da za a fara musu, riga wuta za a fara sa musu, wadda take da man gero a jikinta.
Wanda rigar wutan nan tana da mai na gero wanda wuta take saurin kamawa. To nan su kuma sai aka yi magana za a yi musu ado da awarwari na dinare da kuma lu'ulu'i. Wani ba su hun fiha harir, tufafinsu a cikin aljanna alhariri ne, shine mafi tsadar tufafi. To a nan karatu na akwai aya ɗaya sai mun karasa gobe, ci gaba ne da bayanin su 'yan aljanna, yadda Allah ya ce wa huɗu ila tayyib min al